Akan Gaskiyata, babi na 73. Bismillahirrahmanirrahim. Tamkar mama ta yi dariya, amma sai ta danne ta ce, "Shikenan, ku je, amma idan ka ga da sauƙi ku dawo gida." To mama. Hafiz ya ja mota suka fice. Amatullah na a gaba, shi kuma yana baya rungume da Aisha. Anti Shukura ma bata bi ta kan abin da ya dawo da Mufida ba. Ta shiga mota ita da Ramadan suka bi bayansu. Duk rugundumin da ake yi a gidan akan ciwon Aisha, Hajiya Babba na ji amma ko ta kula. Suna ta ma shan hirarsu da sauran baƙinta. Haka ma Anti Zuwaira tana ji amma ta yi kunnen uwar shegu. Sai ma ƙoƙarin haɗa sauran kayan Mufida take yi, wai su Najuwa su je su kai mata. Fitowar su Najuwa za su je gidan Mufida ne suka ji ƙananan magana na tashi akan dawowar Mufidar. Da sauri suka koma suka gaya ma Hajiya Babba. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Ke shashasha, me kike faɗa ne?" Baki Najuwa ta zumburo a gaba. "Ni ba shashasha bace ba. Ka ji min momin nan. Ba ji na yi ana gulma ba a waje, wai tana ɓangaren Baffa, Anti Mufida." Da sauri Momi da Zuwaira suka nufi ɓangaren Baffa. Ko ta kan jama'ar tsakar gidan ba su bi ba. Mufida na ƙasa, 'yan rakiyarta da Baffa da Amma na zaune. Waya ce a hannun Baffa yana kiran Aminuddin, don ya fi son a yi komai a gaban shi. Babu daɗewa Aminuddin ya ɗaga. Cikin ladabi ya gaida Baffa. Baffa ma ya amsa cikin kulawa ya ce, "Yaro na Aminu, kana ina ne?" "Baffa, ina gida." "Gidanka ko nan gidanku?" "A'a, gidana. Idan ban takura ka ba, ka zo ina neman ka." "To Baffa, ina zuwa." Dama a shirye Aminu yake, ya san dole ne a neme shi, tunda mahaifiyarsa da yayyensa biyu kawai suka san me ya faru. Waɗanda suka raka Mufida kuwa yayar babansa ce da ƙanwar mamansa. Babu daɗewa sai ga Aminuddin. Cikin girmamawa ya gaida kowa da ke falon. Ya koma kusa da Mufida kaɗan ya zauna. Baffa ya kalli Anti Mami. "Bilkisu, ina Mu'azzam da Sultan?" "Babana ya tafi kai Aisha asibiti saboda tana ta amai, sai dai a kira Sultan ɗin." "Ya salam, shi ne ba a sanar da ni ba? Yaushe abin ya faru?" Ka yi haƙuri Baffansu, wallahi duk mun ruɗe ne. To Allah ya bata lafiya. Bara a gama da wannan matsalar sai mu bi su. Kira min Sultan da Mujahideen a waya. Shigowar Hajiya Babba ne ya saka kowa waigawa ya kalle ta. Mufida ta tafi da gudu ta faɗa jikinta tana kuka. Tsawa Baffa ya daka ma Mufida. "Don ubanki dawo ki zauna, kafin na sassaɓa miki kamanni." "To fa, za ka raba 'ya da uwa ne?" Banza Baffa ya yi ma Momi, kuma babu wanda ya sake tankawa. Duk da surutai da Momi ke saki marasa daɗi, wai ba a kira ta ba, amma an cika maƙiyanta da falo sun saka mata 'ya a tsakiya. Cikin 'yan rakiyar Mufida Hajiya Atine ta ce, "Eh lallai, ashe da dalili, shi ya sa matarka babu tarbiyya Aminu." Kowa dai ya yi shiru bai ce komai ba, har su ya Sultan suka shigo. A nan ne Baffa ya yi gyaran murya tare da sallama ya ce, "Aminuddin, me ke faruwa ne?" Kafin ya yi magana Hajiya Babba ta karɓe. "Wallahi ba zai yiwu ba, sai dai kowa ya fice ya faɗa daga ni sai kai da Mufidar. Amma ba za a faɗi komai gaban kishiyoyina ba." Tsaki Baffa ya yi, ya ɗauki waya ya kira Mama da Ummi Amarya. Ya ce su zo yana neman su. Cikin ƙuluwa Hajiya Babba ta fara zuba jaraba. Amma ce ta daka mata birki. "Laure, wallahi in baki yi shiru ba, yanzu za ki bar falon nan, ko kuma na sa ki nadama." Sai da Momi ta gyatsina baki sannan ta yi shiru. Ta san dai wace ce Amma, ba ta ɗaukar raini. Su Mama suna isowa kowa ya zauna. Sannan Baffa ya sake maimaita wa Aminu tambayar. Kan Aminuddin a ƙasa ya ce, "Baffa, ka gafarce ni da abin da zan faɗa. Na san wannan ba tarbiyyar gidanka ba ce ba. Don kamalarka da ta yaran gidan nan ya saka ni kwaɗayin auren Mufida. Wallahi ko da hakan ya bayyana, ban zarge ka ba.
Shi ya sa ma na miƙa zancen ga magabatana. Tunda aka kai Mufida gidana ranar Asabar da zazzaɓi ta je jikinta, ni duk na ɗauka gajiyar biki ce ta saka ta zazzaɓin. Haka muka kwana babu daɗi har dai safiyar jiya Lahadi. Shi ne na kira family doctor namu ya duba ta. Ya mata test, ya ce zai je ya bincika yau zai kawo mana sakamako. Ganin yadda take jin jiki sosai a jiyan, kuma maganin da doctor ya bata zazzaɓin ya ƙi sauka, har ma tana ganin jiri, gashi ta ƙi cin abinci har ƙarfe 4 na yamma. Shi ne na sake kiransa, haƙuri ya bani akan bara ya bincika test ɗin da ya mata jiya, sai ya zo da sakamakon, da kuma maganin da ya dace ta sha. Na ce masa shikenan, na gode. Wajen misalin ƙarfe 8:30 sai gashi ya zo. Sai dai duk yanayinsa ya nuna a sanyaye jikinsa yake. Kirana gefe yayi ya bani result ɗin. Wallahi Baffa, da na buɗe sai da juwa ta kwashe ni. Sai da Dr. Amir ya riƙe ni, saboda tashin hankalin abin da ke ciki. Da na dawo daidai, na hau shi da masifa akan bai san aikinsa ba. Yana ta bani haƙuri da son fahimtar da ni amma na ƙi sauraron sa. Sai na ɗauke ta muka je Rahama Hospital. Amma bayan gama duba ta, result ɗin duk ɗaya ne da na Dr. Amir. Sai dai saboda bushewar zuciya irin na Mufida, ta dage akan ƙarya ne wallahi. Tun a asibiti muka fara faɗa. Ganin abin zai yi tsamari, kar na je na dake ta na illata ta, na kira Ummina na sanar mata komai. Tun a daren suka je suka taho da Mufida nan Maitama, a nan gidanmu ta kwana. Me result ɗin ya nuna ne Aminu? Farar takarda Aminu ya miƙa ma Baffa, kansa a ƙasa. Baffa ya karɓa zuciyarsa na harbawa. Jikinsa a sanyaye ya miƙa ma Ya Sultan, don ba zai so ya fara gani ba, gudun kar ya ga abin da zai saka zuciyarsa bugawa. Ya Sultan ya buɗe takardar ya fara dubawa. Sai da ya miƙe tsaye don tashin hankali, har zufa sai da ta fito kan goshinsa. Murya na rawa ya ce, "Mufida, kin ɓata sunan gidanmu. Da girmanki, ki je wani ya miki cikin shege har na tsawon watanni 3, kuma kin san da hakan amma kika bari aka ɗaura miki aure da wani." Duk falon kowa sallallami ya ɗauka. Baffa kam ya kasa koda motsi. Hajiya Babba kanta tura Mufida ta yi daga jikinta. Ta fisge takardar daga hannun Ya Sultan tana dubawa. Jikinta sai ɓari yake yi kuwa. Ai bata kai ƙarshe ba ta zube a wajen. Zuwaira da Ya Sultan da su Mama duk suka yi kanta. Ya Mujahideen kam sarkin zuciya. Ai kan Mufida kawai yayi ya hau duka kamar Allah ya aiko shi. Da ƙyar Aminuddin ya ƙwace ta a hannunsa. "Please, Ya Mujahideen, ka yi haƙuri, ka san ba ita kaɗai ba ce ba. Kar dukan ya jawo wata matsalar kuma." "Ka bar ni Aminu, sai na ma yarinyar nan dukan mutuwa ta faɗi yanda aka yi. Munafuka, a fuska kamar ba za ta iya ba. Idan ma ka hana ni dukanta, wallahi Ya Khalil ya dawo, sai ya kusan kashe ta a gidan nan. Duk da haka dai, ka yi haƙuri don Allah. Ni ma don ya zama dole ne a sani, shi ya sa na faɗa wallahi." Amma da hankalinta na kan ɗanta Baffa, ta ce, "Aminu, ka bar sa ya daka fitsararriyar nan. Mujahideen, kira min babanku Ma'aruf a waya." Ya Mujahideen yana huci ya kira Uncle Ma'aruf da ya je gidan wani abokinsa. Lokacin da ake baƙin ciki cikin da ke jikin Mufida, Ya Khalil yana can na farin cikin result ɗin kazarsa da Aisha ta ci ta biya a asibiti. Gwajin farko Dr. Faisal ya tabbatar musu Aisha ta harbu, cikin wata 2 da sati 2. Wayyo, zo ka ga bidiri wajen su Anty Shukura da Amal. Oga kwata-kwata kam, runguma Aisha ya yi. Duk da tana barci, an saka mata ƙarin ruwa. Hawayen farin ciki ne ke zirara a kumatunsa. Wai yau shi ne za a haifa ma ɗa, gudan jininsa, wanda dole aka kira sunan ɗan a haɗa da nasa sunan, duk inda 'yar ko ɗan ya je.
Ko ɗan ya je, dole za a kira shi ɗan Ibrahim Khalil ne. Wayyo ya Ubangijina, kai ke ba da kyautar da kuɗi ko mulki ba za su saya ba. Kai ke ba da abin da babu wani mahaluki a duniya da ke ikon ba ma mutum ko hana shi, sai kai kaɗai Ubangijin talikai. Na gode maka, godiya mara adadin ƙidayawa, godiya irin wadda ta fi ƙarfin harshe, sai dai zuciya ta yi ta ayyanawa. Duk su Hafiz cirko-cirko suka yi suna kallonsa, kowa fuska ɗauke da murmushi. Yau sun ga farin cikin ɗan uwansu. Cikin tsokana Hafiz ya kira shi, "Ya Khalil, tunda ni na kawo ta asibiti, idan ta haifi namiji sunana za a sa masa." Dariya duk suka yi, har da Ya Khalil da idanuwansa ke a lumshe. Ya kwantar da Aisha a hankali yana kallon Hafiz. "Hafiz, ko sunan 'yan gidanmu ne duka zan iya sanya masa ko mata kaji?" Nan ma duk dariya suka yi. Hafiz ya zaro waya zai kira gida. Anty Shukura ta dakatar da shi. "A'a Hafiz, dakata, dole ne fa mu faɗa yanda za a ba mu goron albishir. Wa ya kamata a fara kira? Anty, Baffa ko Amma?" "Yes, a kira Amma, tunda ita ce tushen kowa." Hafiz ne ya kira Amma. Duk da yanda ta amsa sallamarsa bai damu ba, don zumuɗi bai sa ya gane muryar tata da damuwa ba. "Amma, albishirinki." Cikin dakewa Amma ta amsa da goro, don ba ta son katse ma Hafiz farin cikinsa, don ta ga a zumuɗi ya kira ta. "Me za ki bani to?" "Duk abin da kake so, bayan ka faɗa min, ka zaɓa." An zo wajen. Anty Aishan Ya Khalil tana da ciki. Da sauri Amma ta miƙe tsaye tana faɗin, "Alhamdulillah. Yanzu kuna ina ne?" "Muna asibitin Dr. Faisal. An saka mata ƙarin ruwa tana barci." Duk jama'ar falon suna kallon Amma ne. Jira kawai suke ta gama wayar ta sanar da su abin da ya saka ta farin ciki, duk da suna cikin baƙin ciki. Tana yanke wayar kuwa ta yi guɗa da faɗin, "Alhamdulillah, dama wani na haddasa maka damuwa, wani yana yaye maka. Matar Iro ce da ciki." Kowa sai da ya furta Alhamdulillah, banda Hajiya Babba da ta farfaɗo yanzu. Haka ma Anty Zuwaira baƙin ciki kamar zai kashe ta. Tuni kowa ya daina damuwa da cikin Mufida, ya koma murnar na Aishar. Mama dai bata ce komai ba ita ma, saboda kara. Bayan Uncle Ma'aruf ya iso, aka ba ma dangin Aminu haƙuri. Aka kuma sanar da su za a zo har gida a ƙara ba da haƙurin. A nan kuma take, Aminuddin cikin jin kunya ya ba ma Mufida saki ɗaya. Babu wanda ya ji haushi, sai dai Mufidar ce ta rushe da kuka. Momi ma kukan zuci take yi. Su dai su Aminu suka yi sallama suka tafi. Bayan sun musu murnar cikin Aisha, babu wanda ya sake bi ta kan Mufida, don hukunci kuma sai an zauna. Baffa ya sallami kowa, suka ɗunguma zuwa asibiti. Momi dai da Anty Zuwaira ba su bi ba. Labarin cikin Aisha da na Mufida ya karaɗe gida, har da result ɗin saki ɗaya. Kowa sai dai ya ce Allah ya kyauta. Na Aisha kam sai murna suke yi, musamman ma 'yan Kano. Amma da Baffa da wasu cikin 'yan Kano da Uncle Ma'aruf da su Sultan, Anty Mami duk suka ɗunguma zuwa asibitin. Har lokacin dai Aisha bata farka ba. Ya Khalil yana manne kusa da ita. Ya ƙi ya matsa ko nan da can. Ji yake yana matsawa wani abu zai iya samun matarsa da cikinsa. Su Anty Amma sai dariya suke masa kuwa. Ina, ko a jikinsa. Dama Ya Khalil da son yaran tsiya, bare kuma yau ga nashi. Su Baffa sun iso ana ta yi ma juna barka da addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Ya Khalil kuma duk sai kunya ta ɗan kama shi, sai sunna kai yake yi kuwa, har ma abin ya ba su dariya. Amma ta tasa shi a gaba da tsiya kuwa. Shiru ya yi, ya kasa maida mata. Sai dai su Ya Sultan su suke kare mishi da Uncle Ma'aruf. Sai kusan ƙarfe 1 Aisha ta farka. Lokacin su Ya Khalil sun fita sallah. Anty Mami ce kawai da Amma, sai su Anty Shukura da wasu daga baƙin Kano da Gwaggo Bintu.
Duk su ma sallar suke yi. To masu sauraro.